Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق من العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, da course na karatun yaranku, da ma dai sauran shawarwari da muke badawa. Hatta sunan da za a sa ma jariri idan an haife shi, muna ba da shawari ga irin sunan da in an sa za a samu ɗaukaka. Kuma akwai sunayen annabawa da sunayen sahabbai da kuma sunayen manyan bayin Allah duka ya zo, kuma akwai na mata akwai na maza. Ba wani sunaye ba ne, sunaye ne dai da kuka sani ana aiki da su, a ciki ake samu. Yau kamar yadda ku sani, a baya mun yi bayani akan aurarraki daban-daban, mun yi bayani akan auren gidan ɗaya da auren gidan biyu da auren gidan uku har zuwa auren gidan tara. Kuma mu dawo mu ce, mu dawo mu haɗa suna mu ce kamar misali mai suna Umar ya auri Fadima, mai suna Abubakar ya auri Khadija, mai suna Aliyu ya auri Maryam, dukka kun ga aure ne wanda an haɗa za a samu ɗaukaka. To don mun kawo irin wannan, to yau za mu kawo bayanin auren mai suna Hamisu, auren mai suna Hamisu da Khadija, auren mai suna Hamisu da mace mai suna Khadija, ko Hamisu ko Hamisu duk ɗaya ne. Ita kuma ko Hadiza ko Khadija duk ɗaya ne ake nufi. To shi wannan aure muna kiransa da auren gidan bakwai. Kuma wannan aure akwai ɗaukaka sosai a ciki, musamman ko da ma Hamisu in dai ya san bai da, ko da ma bai da aikin yi ne, in ma ya yi karatun boko yana neman aikin gwamnati, in ma harkokin kasuwa yake neman aiki ko wani kamfani, to ya je ya nemi wannan sunan ya ga ikon Allah. Tun a soyayya zai ga Allah ya kawo mai aikin yi, kuma zai samu gudunmuwa alheri ta hannun ɓangaren matansa da ɓangarensa ko budurwansa. Kuma sannan auren cikin sauƙi ba tare da wahala ba ake yin sa. Akwai ɗaukaka ba ta wasa ba. Auren bakwan kala-kala ne. Akwai nahisan auren bakwai wanda bai da buɗi, akwai auren bakwai mai rufin asiri, akwai auren bakwai mai kawo ɗaukaka da dukiya. Wannan auren bakwan shi ne mafi girma a auren bakwai, saboda ya haɗa da awon jalabinsa da komai da musharaka an same shi a cikin wannan. Sannan kuma a wannan aure ana tara kaddarori sosai. Idan kun yi wannan aure to a dinga sayan kaddara, gida ne, fili ne, abin da yake kaddara, to in Allah ya yarda za a samu kuɗi. Kuma a dinga harkan da ya danganci a sayo za a iya yin sana'an da ya danganci ma wannan fatauci, a saro kaya can a zo a sayan nan, irin harkokin dilon ko dila na siyo kaya daga waje zuwa Najeriya ko daga wata abin nan. To dukka ko sayan wani kaddara. Sannan kuma mafi yawanci ana haifan ‘ya'ya maza ne a wannan aure. Zai wahala ka ga mata sun fi yawa. To sai dai kuma idan mijin bai yi da gaske ba, matan za ta dinga juya shi, ko kuma ta dinga kawo wani ra'ayi ta ce dole sai an bi ra'ayinta, ko dole sai an bi ra'ayinta. Wata saboda ƙin bin ra'ayinta ne ma yakan sa ma ta yaji ko a samu matsala a rabu. Wani wannan ne. Wani kuma akan samu matsala ya zamana shi mijin ne yake so dole yanda matansa take so haka zai bi. Ita kuma idan ba a samu daidaituwan ɗabi'a ba na miji, sai ga an samu rashin fahimta, rigima yana ɓarkewa. To idan haka ya zo, to dole fa a wannan aure sai dai ɗaya ya haƙuri da ɗaya. Yawwa, aure ne wanda yake kowa ma sai ka ga yana neman ya mai da kansa sarki. Ko ɗaya ya mulki a gidan ko kuma dukka ku zama sarakai. To kun ga, to sai a kiyaye, shi ne babban ƙalubalen wannan aure. Amma akwai ɗaukaka, kuma duk yaron da aka haifa a wannan aure sai ya ɗaukaka ya yi shura. Saboda haka wannan Hamisu muna baka wannan shawari, ko Kamisu, haka Khadija, haka Hadiza, duka ɗaya ne. Muna baku shawari, wannan haɗin aure yana da kyau matuƙa. Sannan kuma muna ƙara sanar da duk wanda san sun ba mu haƙƙinsu don mu musu bincike Ko aiki ba mu musu ba, da Allah su kira su mana tun saboda muna mantawa da wasu saboda yanayin jama'a, ko ta WhatsApp ko kira. Sannan kuma masu buƙatar wannan, duk wanda ya kalla bidiyon mu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10. Yawwa, shine hadiyan wannan. Duk bidiyon mu da kalla ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10 hadiya, kuma ana karanta, ko wanda yake da dama ya karanta hailala 284, duk wanda yake da dama. Sannan kuma wannan bayanai namu kuna sauraron sa ne daga zawiyan Sheikh Malam Sani Mai Ishirina Koki, daga naku Mubarak M Sani TRK. Sannan kuma duk masu buƙatan a fitar musu da nasu za su iya bibiyan mu kai tsaye. Kuma wannan shawari muna ba Kirista, muna ba Musulmi, muna ba Balarabe, Bature, kowa ma zai iya shiga cikin wannan shawara. Kuma kamar yadda muka ga, wannan ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Allah subhanahu wataala shi ya saukar da wannan ilimi a cikin Alƙur'ani mai hisabi, ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Wannan al-hisab da Allah ya faɗa, duk wani hisabi da lissafin duniya yana cikin sa. A sinin ɗin nan ta nan ake fidda duk wani lissafi na shekaru da watanni, har lokutan sallah ma dukka. Ga nan wannan kalandar da ake, namban waya da kake gani, idan baka ba da namban ka daidai ba, ba yanda za a kira ka ko kai waye. Idan kai ƙari ba za a kira ka ba, idan ka rage ba za a kira ka ba, in ka canza namba a kira wani. To haka aure, idan ka je ka auri matan da bata dace da namban ka ba, wahala za ka yi ta yi. Kuma duk wannan ya zo a cikin, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo irin wannan bayanai na matsalan da aure ke iya jefa mutum idan ba a samu daidaituwa ba, idan ba a samu abokiyan arziki ba. Ma'ana baka samu abokin arzikinka ba, shine a da za ku ji ana cewa mutum ya aure mace mai farar ƙafa. To wannan kuma zobe ne muke badawa, zobe ne muke badawa na kariya da farin jini da kwarjini, kariya, farin jini da kwarjini da ɗaukaka. Duk wani ɗaukaka da nasara ana samu. Kuma insha Allahu idan ka sa wannan zobe, duk sabgan da kake sai ka ga Allah ya ƙara maka ɗaukaka a ciki da buɗi da manyan mutane, musamman shi mai kadimi ɗin ma da ruhani da muke ba da shi, shi yana janyo ma ai kai ta samun kwastomomi manyan mutane da kansu za su dinga kawo maka mutane. Sai dai ka ga mutum ya zo wajenka yana so a yi sabga, ka rasa wa ya kawo shi. Eh, ka rasa wa ya kawo shi. Duka wannan yana kawowa da dai abubuwa da dama na ɗaukaka ana samu a rayuwa. Kuma idan wajen ku ana ta'addanci, to insha Allahu idan kuka aiki da wannan wajen ku, in Allah ya yarda, Allah zai kiyaye yankunan ku da ta'addanci, wato na maƙiya. Insha Allah Allah zai kiyaye yankunan ku in dai kuna aiki da shi. Allah zai kiyaye, ba za a ko da ana ta'addanci a wani waje, ku a garin ku sai kaga Allah ya kiyaye ku, ko hanya ko abin hawa ko kuma gari da dai sauransu. Wannan kuma kafi ne na gida. Eh, ta buƙatan kafi na gida ko gari, shi ma in Allah ya yarda idan sun yi aiki da wannan, Allah zai musu albarka a garinsu ko gidansu ko wajen aikinsu ko fadar masarautarsu ko ofishinsu ko ma'aikatansu ko kasuwansu dukka. Kuma duk wani sharrin ɓarawo, ɗan fashi da wani abu, Allah zai kiyaye garinku ko wajen zamanku. Wannan kuma muna ce mai komai da ruwanka. Yawwa, ana hayaƙi da shi, ana sa shi a turare, ana sha da nono ko shayi ko madara ko yogurt ko lemu da dai sauran abubuwa ana sha da shi. Sannan kuma ana mallakan miji da shi ko saurayi ko budurwa ko bazawara ko bazawari ko kuma ɗaukaka na kasuwanci da janyo jama'a ko mulki na siyasa da wani al'amuran ko harkan wasan kwaikwayo ko waƙa da dai sauransu, harkan fim dai duk ga su nan. To wannan kuma na sabulunsa ne, shi ma ana aiki da shi na sabulu, kuma na gyara fata, kuma dukka suna karya sihiri. Wannan kuma na turare ne. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Sanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun.